Ya ce tilkar rusulu, su manzannin Allah, Allah ya ce faddalna ba'dhum ala ba'dhin, mun fifita shashinsu akan shashi. Kamar shugabansu shine Annabi Muhammadu, akwai mai biya masa daga shi ka ɗauke manzo Allah sai Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi Isa sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi Nuhu sallallahu alaihi wasallam. Wayannan su ake ce musu ulul azami minar rusuli, mafiya girman daraja daga cikin manzannin Allah. To in ka ɗauke wayannan, Allah ice akwai wayanda muka ɗaga darajar su fiye da wasu. Akwai irin su Annabi Dawuda, akwai irin su Annabi Suleiman, akwai irin su Annabi Zakariya, akwai irin su Annabi Yahaya, akwai irin su Annabi Ishaqa, akwai irin su Annabi Ismail, akwai irin su Annabi Yusuf. Kowanne daga cikin waɗannan annabawa na Allah, irin su Annabi Sununu, irin su Annabi Lugo, irin su Annabi Bardaminu, irin su Annabi Fansalu, akwai annabawan Allah da yawa wanda waɗannan annabawa ne manzanni, Allah ya zaɓe su, ya tsarkake su, ya aiko su duniya. To shine Allah ce su manzanni mun fifita su a kansu, shashinsu wani annabin ya fi wani annabin a wajen aiki. Shi sa Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam ice yana zaune da sabbai da yawa an cika, sai miƙe tsaye sai ce Allah mai iko, inu da gabas, ya juya dama ya ce Allah mai iko, ya juya hagu ice Allah mai iko, ya kalli yamma ice Allah mai iko. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, ka miƙe tsaye ka nuna zama ka ce kaza. Ice eh, wani annabin aka nuna mun ya to da mutum biyu a bayansa, shekararsa 300, amma mutum biyu ne suka yarda da la ilaha illallah, wannan annabin manzan Allah ne. Duk mutanensa ba mai imani, mutum biyu samu kawai. Wani annabin sai na ga mutum ɗaya na binsa, shi ɗaya samu a cikin annabawan Allah. Wani annabin sai na ga annabi 10, biyar a damansa, biyar a hagunsa, mutum 10 isamu a rayuwarsa. Wani annabin kuma sai na gan shi da mutum 1000, 25 a gaba, 25 a baya, 25 a dama, 25 a hagunsa. Sai na ga an turo mun wata jama'a mai yawan gaske, sai ne zata wannan al'umma ta ce. Sai aka ce wannan shine Annabi Musa ɗan Imrana da jama'arsa. Suka zo suka shige. Sai na ga wata al'umma ba ta kai wannan ba, aka ce wannan shine Annabi Ibrahim da jama'arsa. Na ga wata jama'a ba ta kai wannan ba, aka ce wannan shine Annabi Isa da mutanensa. Na ga wata jama'a aka ce wannan shine Annabi Nuhu daga mutanensa. Sai na ga wata jama'a ban hango ta ba, amma na ga farkon jeruwarta, suna tafiya ƙura tana tashi, suka shige. Ne zata al'umma ta ne, sai aka ce kalli baya. Na kalli baya sai na ga wasu al'umman sun ninka wa'annan yawa. Aka ce miƙe ganinka, na miƙe. Sai na ga wata jama'a duk tafi wannan da wannan gaba ɗaya uku. Sai aka ce to ya Annabi Muhammadu, wayannan su ne al'ummarka. A cikin wayannan mutane akwai 70,000 za su ga aljanna ba hisabi ba azaba. Manzo Allah sai ya tashi daga wannan magana, ya tsallake sabai, sai ya shiga cikin gidansa. Sabai suka rinka kutsa cikin magana. Wannan ice wai su waye 70,000 ɗin nan? Mu ne da muka zauna da shi abokan zamansa, ko kuwa inda aka haife su ne a cikin musulunci, ko inda suka yi imani ne ba su shirka da Allah ba, su Allah zai zazzaba. Ba daɗewa sai manzo Allah ya fito waje. Ya ayyuhal ashabi, ya ku abokan zamana wajen karatun Alkur'ani, me kuke kutsawa cikinsa? Suka ce ka ce mutum 70,000 za su ga aljanna ba hisabi ba azaba. Ice gaskiya ne. Kun san su waye?
Suka ce ai shine muke lalube mu gano su. Ice to su ne waɗanda ba sa camfi a rayuwarsu gaba ɗaya, in abu ya same su za su ce daga Allah ne. Waɗanda ba sa ruƙuya, ba a musu ruƙuya, ma'ana suna ciwon kai ba za su ce a kama musu kansu ba, in suna ciwon ciki ba za su ce maganin siya don su warke ba, idan musiba ta taso musu ba za su gaya wani ba, kawai da Allah suke dogaro har Allah iyaye wannan bala'in. Ya Ukasha kana cikinsu. Wani ma ya miƙe ya sani ce a'a ku tsaya haka, Ukasha ya riga, sai aka rufe ƙofa. To Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya ga jama'arsa ninki gida uku wanda suka taho ba su da adadin gane ƙarshensu, su ne al'umma Annabi alaihi salatu wassalam. Shi sa manzo Allah ke cewa kowa annabi da irin kiran da i kira guda ɗaya ne, sai Allah ya bani gabar da yamma, kudu da arewa ake bi na, inda na je da inda ban je ba kira na ya je, saƙo na ya je, inda na je inda Ƙur'ani ya je ni ban je ba saƙo na ya je wannan wajen. Duk wanda suka samu Alƙur'ani suka yadda suka cuta, to manzo Allah ce wannan su suka ɗau kan suka sa a cikin wuta suna sane. Dan Ƙur'ani duk hanyar da za ka kauce wuta ya gaya maka. To shine Allah subhanahu wataala ya ce wayannan annabawa minhum daga cikin su man kallama Allah, akwai wanda yake zance da shi kai tsaye kamar Annabi Musa dan Imrana. Idan ya ce ya Allah, zai ce na'am ya Musa, menene? Ya Musa isma'a ma aqulu laka ana rabbuka, ya Musa ji abin da zan gaya mani ne ubangijinka. To duk annabawan Allah ba mai kiran Allah ya amsa ya ji irin amsawar a zana ma ita a zuciya sai Annabi Musa. Shi Allah ya bi wannan darajar da yake kashi sa Allah ya ce wani mun daga darajarsa akan wani. Mai zance da Allah kai tsaye a ko ɗakinsa yake to Annabi Musa ne. Ya zance da Allah so 950, ya ce Allah ya ce na'am Musa me ya ce kaza ne. Ka san ko ba ƙaramar daraja ba ce. Shi sa duk annabawan Allah girma ne da su. Ka kalli kima irin wannan Annabi Musa alaihi salatu wasalam dan Imrana. Allah ya ce to wannan kenan. Wa rafa'a ba'dhum darajat, daga ciki akwai wanda muka daga darajarsu kamar Annabi Muhammadu. Allah ya ce wa rafa'ana laka zikraka, ya Muhammad na daga ambatona da naka, duk inda aka ce Allahu a ce Muhammad a wajen. Yasa an kai kaulasan a Qur'ani yana tafiya da Allah to na annabi ne. Allah ce wa duha wal laili idza saja ma wadda aka rabbuka, da wa ake da manzon Allah, wa ma qalla walal akhiratu khairul laka, da manzon Allah yake, wala sawfa yu'tika rabbuka, da manzon Allah ake. To duk inda ka ɗauki wannan Allah sa kansa in yi faɗi kaulasan na gaba to da manzon Allah yake. Inna fatahna laka, da manzon Allah yake. Allah ce to akwai wanne daga cikin annabawan sai na ɗaga kansa da ni in an faɗe ni a gun shi ma a cewa ne. Kaga wannan ba ƙaramar daraja ba ce. Duk abin da za a yi wa Allah sai an sa manzan Allah. Ko ɗaurin aure aka je sai an ce salati 10 ga shi kenan, ko sai an sa shi sannan ɗaurin auren zai yiwu. Da za a zo a ce kai kul wallahu kafa uku ayi a gama fatiha a tafi, sai a ce ɗaurin auren da kuskure bai ba, domin Allah farkon sadakin da ya karɓa shi a kansa salatin manzan Allah ne. To kai me yasa ba za ka yi shi ba? Dole sai ka yi sannan ɗaurin auren ya yiwu. In baka sa shi ba annabi aka gama ɗaurin auren bai ba. Abu na gaba sunnar waye? Sunnar Annabi Muhammadu ne. To don me manzan Allah bai shiga ɗaurin auren ba? Bai yi ba. Wannan wata ɗaukaka ce daban da Allahu ya bashi. Shi sa duk abin da za ka yi ƙur'ani dama ina gaya ma, in ya faɗi wancan annabin sai ya faɗi wannan, in ya faɗi wancan sai ya ɗauko wancan annabi, kuma duk annabin da aka gaya ma sai kamar annaba ba ka masa, saboda tacewa da tsarkakewa wacce Allahu yi masa. Shi za Allah ce to daga cikinsu akwai wanda muka ɗaga shi, akwai Annabi Idris. Allah ya ce wa rafa'anahu makanan aliyya. Annabi Idris Mazaunin mala'iku nan muka kai shi, muka ce ban sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, je ta huɗu ya zaman sa nan. Duk gun ba kowane annabi sai annabi Idris, mala'iku ne a gun inda suke zama nan shi ma yake zama. Duk aikin mumini da zai shige a gaban annabi Idris yake shigewa. In ya ga mummunan aiki ya ta mamaki, ya ce ah, wannan bawan bai san Allah ba ne, yayin zunubi ga zunubin sau yau ya shige da zunubi, jiya ma gobe kullum da zunubi yake shigewa. Annabi Idris alaihi salatu wassalam kaga baya cikin ulul azami minar rusuli, amma sai Allah ya mai wata ɗagawa da biyo biyo wa'ancan ba gaba ɗayansu. Su suna duniya amma shi yana sama ta huɗu a zaunan mazaunar mala'iku nan a kai shi. Haka tsarin Allah yake, sai ɗau wannan annabin sai ya kai shi waje kaza. To yasa Allah subhanahu wata'ala sai faɗi wannan kalma. Kowane annabi akwai irin darajar da Allah ya ɗauka tasa. Abdullahi ɗan Abbas ya ce wallahi yana daga cikin ɗaga darajar da Allahu yau manzon Allah alaihi salatu wassalam, da ya rinka faɗar jikin annabi waje bayan waje, sabbai ma kuka suka rinka yi. Ya tashi ya ce kai, ba in gaya muku darajar kan gashin manzon Allah. Yace wallahi da aka zari gashi ɗaya aka bai Khalid ibn Walid ya sa a cikin hularsa, in ya fito wajen yaƙi duk takobin da take gun ba ta samun jikinsa. Duk kibiyar da za a cillo in ma ya ɗauki hular ya haka, duk kibiyar da ta to cikin gashin inda hulan nan gashin nan yake, wallahi kibiyar nan take taruwa. Yace an taɓa zuwa wani mutum yana ciwon ciki, aka shi, sai aka ce Khalid, ice na'am, ina gashin nan na kan annabi? Ce ga, ya ce ɗauko shi. Da aka kaɗa yana sha sai ciwon ciki ya warke take a nan. Mace tana ciwon ciki za ta yi naƙuda, an zo annabi baya nan, aka ce ina Khalid gani, ina gashin kan annabi gani, ana girgiza aka ce ta sha, tana sha ruwan bai gama zuwa cikin ta ba ta haifi ɗanta. Gashin kan manzon Allah. Aljani ya kama wani ya mammakalkalle shi an rasa yadda za a yi. Sai aka zo wajen ma'aiki baya nan, aka ce Khalid ice na ina gashin kan annabi, ce me za a yi, aljani ne ya kama wata, sai aka ɗauko shi. Sai aka ce a turara mata, wani ce kai gashin annabin za a ƙona? Sai da Ali ce wallahi ba zai ma cuta ba, amma ku jarraba. Aka haɗa wuta aka ɗora shi, sai gashin ya miƙe tsaye haka, hayaƙi na fita jikinsa amma jikin gashin bai cuta ba ko da kaɗan. Take a nan aljanin ya fita, mutumin ya mummuke, har abada aljani bai sake zuwa gunsa ba. Gashin manzan Allah ba shi annabin ba, wani abu ne na jikinsa yake tasarrufi akan abin da Allah ya masa. Shi sa ce to ɗaukakar da Allah ya manzan Allah kala kala ce, daban ce. Shi sa Allah ya ce a nan mun ɗaga darajar wasu akan wasu, an gane. Wa atayna Isa ibn Maryama, Allah ya ce muka be annabi Isa ɗan Maryam ayoyi albayyinati, hujjoji iri-iri kala-kala. Wa ayyadnahu, muka ƙarfafa annabi Isa bi ruhil qudusi, da ran nan na tsarki. Wane ne? Mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam. A duk annabawan Allah ba wanda yake halittar mutum ya ƙagi mutum gashi sai annabi Isa ɗan Maryam. Ya halicci dabba sai annabi Isa ɗan Maryam. Abin da baya ruhi ne kawai baya buga busa. An taɓa zuwa an ce mai annabi Isa, an ce za ka iya halitta, ya ce Allah ya hore mun yadda zan sarrafa mutum. Da me kake? Ice da taɓo nake yi. Imulmula taɓo duk abin jikin mutum sai da ya yi. Isa mayafi ya rufe da igirgiza ana buɗe sai ga mutum san kace ce ba na sare kyakkyawa busa mara ice yana hannun Allah, wannan kuma shi ke tasarrufi da shi, ni dai ba zan iya wannan ba. Sai aka ce ba wani abu da zaka ice, eh ya hore mun zan iya je mage, zan iya hankaka, zan iya ɗawusu. Yi mana ɗaya, i sarrafa taɓan ya yi tsuntsun yadda ka ice kumbi izinillah da taɓo ya tashi. Haka ƙur'ani ya gaya mana. Ya tashi ikewaya idawo gaban annabi Isa idira. Suka ce ya annabin Allah, yanzu wannan taɓan da ka mai da shi wannan tsuntsun, in an yanka za a ga jini? Ice a ba ga ya tashi ya dawo ba za a gani ma. Suka ce da za mu gani ko da mun yi imani da ka. Ice to ina tsuntsun? Ice gani. Ce zo, zo gaban annabi Isa. Ice kama shi, aka kama shi, a yanka, aka yanka tsuntsun, jini da ya rinka tsartuwa sai da ya cika wajen ma, dan Allah ya nuna musu jinin jinin ne kuma ga ya taɓo ne. Ya ce a fige, aka fige, a gasa, aka gasa, aka ci naman. Bayan an gama sai ya ce to ku ban kasusuwan. Ya karɓi kasusuwan da tokar ya haɗa yadda ka kumbi izinin la, tsuntsun ya koma inda yake. Wannan Allah ya baiwa annabi Isa ɗan Maryam.
Shine annabin da in an zo da matacce take a nan ike tashinsa, in an zo da makaho take a nan ike bashi ido, in an zo da gurgu take a nan ike bashi yatsu. Duk abin da aka zo da shi na cuta, Annabi Isa dan Maryam Allah ya bashi wannan a cikin annabawan Allah. Yasa Allah ya ce mun ƙarfafa Annabi Isa da ran nan tsarkakakke, shine mala'ika Jibrilu alayhi salatu wasalam. An gane ai. To kowane annabi akwai abin da Allah yake bashi. Walau sha Allah, da Allah so, Allah ce menene gaba? Na'am. Da Allah subhanahu wata'ala ya so, wannan saɓanin da ake samu, wannan annabin ya zo ya dasa al'umma akan la ilaha illallah, ya tafi, wani ma izo su saba. Allah ya ce walau sha Allah, da Allah ya so, maqatatal ladina min ba'dihim, da waɗanda suka zo a bayan wani annabin, da ba a yi rigima ba, da ba a yi husuma ba, da ba a yi kashe-kashe ba, da ba a yi yaƙi bayan yaƙi ba, min ba'adi ma ja'atuhumul bayyinat, bayan ayoyi hujjoji bayyanannu sun zo musu. Duk wani annabi da zai zo ina zuwa akan la ilaha illallah. Duk annabin da Allah ya aiko babu saɓani akan, tun daga Adam la ilaha illallah take tafiya, take tafiya har izuwa kan manzon Allah. Ba a samu wani annabi da izo ya ce ga saɓanin la ilaha illallah ba, ba a same shi ba. Shine Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari a cikin Alƙur'ani mai tsarki. Amma Allah ce lalle sun saba. Faminhum, daga cikinsu, man amana, akwai wannan imani da Allah, iyadda da Annabi Muhammadu bawan Allah ne, iyadda da Alƙur'ani zancen Allah ne, iyadda da alƙiyama za a tashe ta, ya yadda da mutum zai radaddage i zama ƙasa, Allah isa ya busa ya tashi, ya yadda da hisabi, ya yadda da siradi, ya yadda da aljanna da wuta. Wannan shi ake ce mumini cikakke. Wannan iya da wannan bai shirka da Allah ɗaya daga cikin wannan ba. To wannan fannin mumine kenan. Allah ya ce wa minhum, daga cikinsu kuma, man kafara, akwai wanda ya ce a ai ba Allah. Shi sa kafirai kala huɗu ne. Akwai wanda ice ya yarda da Allah, a harshensa ma ya yarda akwai Allah, amma ba zai bi Allah ba. A cikin kafirai akwai wanda a zuciyarsa ya yarda da Allah, amma a fili gabarsa ba za ta yi aiki ba. Aka ce kamar wa? Aka ce kamar shaidan, kafiri ne, a zahirin sa yarda da Allah, amma ba zai aikin da Allah ya ce ba. Kuma shaidan bai taɓa shirka da Allah ba, amma zai sa kai shirkas. Amma shi bai taɓa bauta wani Allah ba, amma ko ba zai ba Allah ɗin ba. Daga cikin kafirai akwai wanda shi bai yarda da Allah a zuciyarsa ba, bai yarda da Allah akan harshensa ba, kamar kafirin da fito ƙarar ina bautar gunki, to a zuciyarsa ba Allah, a zahiri kuma ga abin da yake bi. Na huɗu, akwai wanda shi bai yarda da Allah ba, bai yarda da gunki ba, shine pagan. Shi ran alkiyama ya ce dan kallo ne, zai zo i kallata ya ga wa'annan ne da gaskiya ko wa'annan ne da gaskiya. To kaga ya shirme ko? Tunda wa zai tashe shi? Ka ce baka yarda da kowane Allah ba kai. Shi sa shi dan kallo dama ya ce kallo zai a ran alkiyama, inda ya fi gaskiya sai ya fada cikin su, da sauri ya bata cikin jama'a. Ka san hauka ne wannan. To wa'annan duk gaba ɗayan su Allah ba zai musu rama ba, sunan su mai sunan su kafirai. Shi sa Allah subhanahu wata'ala sai ce walau sha Allah, da Allah ya so, da ba a samu saɓanin kashe-kashe da yaƙoƙi a baya ba. Sai Allah ce to wannan ya imani, kowa ya zama irin wannan, shikenan kowa sai ya taso mai imani ne shi. To lakin Allah ya fa'alu ma yuridu, a'a, Allah yana aikata abin da ya ga dama, sai ya tattara wasu ya ce ku na zaɓe ku imani da ni, sai yadda da ku, ku yadda da shi. Wayancan kuma sai Allah ce ban yadda da ku ba sai na jarraba ku. To a gun jarraba ne ba a cin jarrabawa shi. Yasa waɗanda suka riski fatara, Allah ce ba za mu musu azaba ba har sai mun anko musu da ma'aiki. Aka ce to ya za a yi da su, sun mutu ba annabi, ba su san kuma Allah ba, ya ake da su? To a ran alkiyama Allah yana ware wata 'yar duniya ta lafira kenan, wani fili ne Allah yake warewa, sai watsa mutanen fatara, sai su gansu kamar a duniya, sai Allah ya jarrabe su da abubuwa a nan iri-iri. Wannan Allah ya sa ya ƙetare ya dace sai ya dace, wannan ifan ɗare kuma shi kenan sai ya tafi cikin wuta. Haka Allah yake musu, yanda Allah yake wa ƙananan yara na mushrikai Haka ake wa manyan baligai wanda fatara ta riske su gaba ɗaya. Allah ka samu dace. Na'am. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani da Allah, kun yadda Allah ɗaya ne, shine wanda ya halicce ku, yake da iko ya kashe ko ya raya ku, ya azurta ku ko ya talauta ku, ya ba ku cuta ko ya ba ku lafiya, ya ɗaukaka ko ya ƙasƙantar da ku, ya haskaka ko ya sa muku duhu. Duk mai wannan Allah ne. Shi sa ga wani abu ya same kakkace kowa ya kace Allah ne kawai. Ko da wani ne ya ɗora maka, manzan Allah ya ce ka kaɗaita Allah ne ya abin kawai shikenan. In an so sai ka nufi Allah kuma sai ya yaye maka. In ka ce wane ne ka sa shi a rai ka faɗi. Wani mutum baya cutarwa, wani mutum baya amfanarwa. Mai cutarwa da amfanarwa addinin Allah ne. In ka bi Allah, duk wani abu da ya same ka, ka zama almuminina falyatawakkalul muminina. Su mumine suna jingina dogaransu ne gaba ɗaya da sarkin da bai da farko kuma bai da ƙarshe. To da wannan ake dogaro dama. Shi sa Allah ya tayi sai ware nasa ya ce ya ayyuhal ladhina amanu amanu, ya ku masu imani, ku yi imani, za ku samu tagomashi a ranar alkiyama. Duk inda ka ji Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu, to ya yarda da ku. Abin da ya kamata ku ƙara riƙe Allah, ku ƙara riƙe addinin Allah shine gaskiya. Allah ya zaɓe ka, ya yarda da kai, ka yarda da shi, ya shirya ma ni'imomi iri-iri a ranar alkiyama. Allah ya ce iza waqa'atil waqi'a, idan mai abkuwa ta abku, mecece? Allah ya ce ita ce alkiyama. Laysa liwaqa'atiha kadhiba. Allah ya ce ya Muhammad, wallahi duk fitinar mutum, duk taurin kansa, ya ce ran alkiyama ba a ƙaryata ta, ina tashin ta kowa zai bi ni, kowa. A ranar za ga ba kafiri fa, a ran alkiyama ba kafiri. Shi kansa kafirin ya zo ya dankwafe ga Allah. Me Allah ya ce gaba? Khafidatur rafi'a. Yace amma ya Muhammad, duk bala'in ranar ina daga darajar wasu in kaskantar da wasu. Kaji da Allah ya ce khafidatun, tana kaskantar da wasu, rafi'a ta daga mun wasu. Ran alkiyama wancan yana cikin bala'i, sai ganka kusa da Allah kai haka akan kujera, kana kallon bala'in kai bai same ka ba. Domin a nan duniya ka ba Allah, kana so ba ka so ka bi shi. To abin da ake so kenan, Allah ka samu dace. Shi sa ake son dacewa, da ka dace magana ta ƙare. Shi sa Qur'anin yi to ya ce ma zai kaza zai kaza, sai kuma ya ka maka kishiyar wannan abun, dan me? Dan kai damara. Kaga wannan Allah ne fara tsaro abubuwan da zai a ranar dan mai imani ya ƙara imani. Yasa in Allah ya wa'azi akan kafirai ya faɗi kafiri, sai kuma ya janyo hankalinka kai mai imani dan ya ƙara seta ka akan abin da yake so, kar ka samu tasgaro a cikin tafiyarka. Yasa sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Allah zai kiran wasu mutane wanda Allah ya baka arziki, to yana so abun nan da ya baka na arziki wata dama ce, kar ka yadda ta kubuce ma, ka yi amfani da wannan dama wacce Allahu ya baka. Wace irin dama ce? In Allah ya baka naira 20, kana da ikon ka ba da naira 5, kalli makocinka, ka duba tataccen miskini, ka yi ƙoƙari ka ijtihadi, kai sallama da shi, wani ina gajiya ba da Allah wannan asiya dan fiyo ta miƙa gida. Haka ake so, haka addinin Allah yake so. Ko zakka da Allah ce ka fitar ka bashi, ai ba shi kake bi ba ko? Sai a ce mai kuɗi fitar ka bai miskini dan uwanka musulmi. Haka aka ce. Shi yasa nan Allah da ikira yace ya ayyuhal ladzina amanu, ina so kwaɗantar da ku matsayin ciyarwa. Me ice gaba? Sai ya ce an fiqu mimma razaqnakum. Ya ku masu imani da Allah, kun yadda Allah zai ba ku aljanna, ba ku isa ku siye ta ba, me kuke da shi ku siye aljanna Allah? Ba ka da abin da za ka siye aljanna Allah, amma ya ɗora ka akan wata hanya wacce in ka bi ta zai shi kuma ɗauki aljanna su kutum ya danƙa ma ya ce na baka wannan kyauta. Ba mai ba da aljanna sai Allah. Allah shi ike ba da ita. In ya ce ka yi kai shi ma sai ka ce Allah ya yi, shi ma sai ya ma. To shi sa Allah ya ce ku ciyar daga abin da na azurta ku da shi, min qabli an ya'ti yauma, tun kafin wata rana ta malhama ta zo, ranar da dukiyar ma tsoronta kake kai a ranar. Yawmal malhama, ranar ɗauki ba daɗi Allah ya kiranta.
Ranar bala'i, ranar musifa, ranar takaici, ranar nadama, ranar da dana sani da ban yi ba ba ta amfani, ita ce ran alkiyama. Manzala ne fa ta ce da sabbai, kun ga ku ba Allah, na gaya muku wasu 'yan munafukai ne suka yi ma wani abu,